Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, muna gabatar da wannan shiri kai tsaye wanda ake ganinmu a ko'ina a faɗin duniya. A yau za mu tattauna ne akan wasiyar Luqman da ɗansa. Kasancewar yanzu ana buƙatan gina gida mai inganci da kuma gina gida mai tarbiyya, gina gida mai alkhairi da kuma gina alaƙoƙi masu kyau a musulunci, musamman tsakanin al'umma, wanda ya shafi iyaye da 'ya'ya, wanda ya shafi shugabanni da talakawa, wanda ya shafi maza da mata da yara da manya, domin a samu zaman lafiya a kuma samu fahimtar juna tsakanin al'umma, wanda shine manya-manyan manufofin addinin musulunci. To daga cikin koyarwar Alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala ya ba mu ƙissar wani bawan Allah a cikin Alƙur'ani mai girma wanda ya ma ɗansa wasu manyan wasiyoyi guda 10 domin su zame masa tsani zuwa ga samun ingancin rayuwa, wanda ya haɗa alaƙarsa da Allah da alaƙarsa da kansa da kuma alaƙarsa da mutane. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ma Mu'azu ɗan Jabal wasiya da ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Waɗannan wasiyu guda uku, ittaqillaha haythu ma kunta, kyautata alaƙa ne tsakaninka da wanda ya halicce ka, Allah ta'ala. Sannan wa atbi al-hasanata sayyi'ata al-hasanata tamhuha, wannan kyautata alaƙa ne tsakaninka da kanka, ka dinga yin ayyuka masu kyau da za su goge maka munana da kuma yin kyawawa da za su zame maka alheri. Sannan wa khaliqin nasa bi khuliqin hasanin, ka zauna da mutane da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan halaye. Wannan kuma kyautata alaƙa ne tsakaninka da wato mutane. To Allah ta'ala cikin aya ta 12 cikin suratul Luqman ya ce wala qad ataina luqmanal hikmata anishkur lillah. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bawa Luqman hikima. Wace irin hikima Allah ta'ala ya ba Luqman? Shi Luqman wani bawa ne nagari. Malamai sun yi bayani cewa shi Luqman ba annabi ba ne, wani bawa ne nagari, mutumin arziki, mutumin kirki, wanda Allah ta'ala ya masa muwafaƙa ya zama cikin mutane na ƙwarai, wanda Allah ta'ala ya ɗauko abin da ya faru na wasiya da ya ma ɗansa akan zamantakewar rayuwa. Hikimar da ta sa Allah ya bamu wannan kisa cikin Alƙur'ani domin ma mu koyi irin wannan wasiya, ko dai iyaye su zama sun wa 'ya'yansu, ko su iyayen ko da iyayensu ba su yi musu irin wannan wasiyar ba, to su ɗauki waɗannan shawarwari da kuma wasiya da Luqman ya ma wato ɗansa. Allah ya ce walaqad ataina, haƙiƙa mun bayar da alhikimata, hikima. Hikima an ce yana nufin Allah ya bashi fiƙihu a cikin addini da kuma dacewa wajen faɗar gaskiya, ra'ayi mai kyau da kuma kasancewa akan abu mai kyau, shi ake kira hikima. Wa hiyal fiqhu fid din wa salamatul aqal wal isaba fil qawl. Abin da ake kira hikima shine mutum ya zama yana da kyakkyawan fahimta ga addininsa, sannan yana da lafiyayyen tunani da lafiyayyen hankali, kuma sannan in yi magana ta dace, kada ya dinga hauragiya ko yana kwakyariya ko yana faɗan magana da babu mizani, babu sikeli, babu tunani a cikinta. To shi Allah ta'ala ya bashi wannan dacewar, in yayi magana, magana tana dacewa da abin da ya nufata a cikin maganarsa. To shine Allah ta'ala ya ce ya bashi hikima, anishkur lillah. Sai Allah ya ce ka gode ma Allah. Ashe duk wanda Allah ya masa ni'ima, Allah yana so ya yi godiya akan ni'iman nan. Ita godiya akan ni'ima takan jawo wa mutum dawwaman ni'imar da kuma ƙaruwarta. Ita godiya akan ni'ima mutum zai yi ta ne da baki, ya buɗe bakinsa ya ce wa Allah ya gode, sannan ya ƙudire a zuciyarsa cewa wannan ni'ima da ya samu daga Allah take kai tsaye, kuma da ba dan Allah ya bashi ba, ba zai samu ba, kuma in Allah ya bashi ba wanda ya isa ya tare masa ita, saboda ba wanda ya isa ya tare shi yasa ya ga ta zo, kuma ba wanda ya isa ya hana ta zuwa shi yasa ya ga ta zo.
Ko ba wanda ya isa ya kwashe ta daga gare shi, shi yasa ya ga ta zauna. Saboda haka ya kamata ba ya wa Allah godiya akan bashi wannan ni'ima da bashi wannan abin da yake na alheri, ya wa Allah godiya da bakinsa, ya ma Allah godiya da harshensa, ya kuma yi wa Allah godiya da zuciyarsa, sannan kuma ya tashi ya aiwatar da wannan abin da Allah ya masa na ni'ima zuwa ga abin da Allah yake so kuma iya yarda da shi. To wannan su ne matakai wato na godiya. Shi yasa ce anushkur lillah, wato ka yi godiya ga Allah. Sai Allah ya ce wa man yashkur, duk wanda ya ce na gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yayi godiyan nan ne dan kansa. Wato amfanin godiyar ba zai je ga Allah ba, kai da kai godiyar kai zaka ga sakamakon godiyar a gare ka, kai zaka ga sakamakon godiyar, kamar da yake cewa la in shakartum la azidannakum, idan kuka ce na gode, Allah ya ce zan daɗa muku abin da na baku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Kuma dama shedan ya ce wala tajidu aktharahum shakirina, ba za ka samu mafi yawan su waɗanda idan ka yi musu ni'ima za su ce sun gode ba. Da ka yin godiya kan ni'ima shi ma tabbatuwar ni'imar ne da kuma ƙaruwarta da kuma sauke nauyin alhakin da ke kan mutum na wannan ni'ima. Wa man kafara, sai ce wanda kuma ya yi butulci, domin kufur in ya zo kishiyan ni'ima, shukur, kufur ya zo yana nufin butulci kenan. Wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid, wanda kuma ya ce ya butulcewa Allah bayan Allah ya masa ni'ima, na farko ya ƙudurce cewa wannan ni'imar ma ba Allah ne ya bashi ba, sannan kuma bai gode da baki ba, bai gode da zuci ba, bai gode da gabansa ba, ko bai yi amfani da ni'imar wajen abin da Allah yake so ya yarda da shi ba, to wannan fa inna Allaha ganiyun hamid, Allah ta'ala wato mawadaci ne kuma abin godiya ne. Wannan shimfiɗa ce Allah ta'ala ya mana kafin ya gaya mana kissar da ta faru game da wannan bawan Allah wato Luqman, wanda Allah ya bashi hikima, ya bashi basira, kuma ya nuna mana ga irin ma yadda ya koyar da ɗansa wannan hikima, ga kuma yadda ya koyar da ɗansa wannan basira, wanda kuma hakan ya zame masa alheri, ya kuma zama alheri ga ɗansa wanda ya masa kyakkyawar tarbiyya, ya nuna masa hanyar da ya kamata ya bi. Kaga tunda Allah ya ce ya bashi ni'ima, ya bashi hikima, kuma Allah ya bashi umarnin ya yi godiya, kuma ya gode, kuma godiyarsa ta zame masa alheri. Shine na farko Allah ya tabbata masa da ni'imar ta zauna, sannan kuma Allah ta'ala ya ɗauko shi a cikin misalai da ya bayar, ya saka shi a cikin littafinsa wanda har duniya ta tashi ana karanta Alkur'ani mai girma, za a yi ta tunato da Luqmanul Hakim, za a dinga buga misali da shi cewa yana cikin waɗanda Allah ya yi musu ni'ima kuma ya gode wa ni'imar, kuma godiya ta zama alheri. Har gashi Allah ta'ala ya faɗe shi a cikin Alkur'ani. To bayan Allah ya yi mana shimfiɗa da ni'imar da aka masa ya gode, sannan kuma sai Allah ta'ala ya gaya mana irin shi kuma yadda ya yi amfani da wannan ni'ima wajen karantar da ɗansa da nuna masa abin da ya kamata ya yi amfani da shi a rayuwarsa. Shi ne Allah ya ce wa laqad ataina luqmanal hikmata an ishkur lillah wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun hamid. Kuma a cikin can da Allah ta'ala yake ba mu kissar Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud alayhi salam, shi ma Allah ta'ala ya ba shi ni'ima kuma yawa Allah ta'ala godiya akan ni'imar, kuma shi ma godiyar da ya akan ni'imar sai Allah ta'ala ya ƙara wanzan masa da ni'imar ya kuma ƙara masa hikima a cikinta. To a cikin tafsirin Zadil Masir ya kawo mana maganganun malamai dangane ga abubuwan da Allah ta'ala ya ma shi Luqman. Cewa na farko dai malamai sun ce kamar yadda muka faɗa shi dai ba annabi ba ne, don wasu na ga kamar annabi ne, shi kuma ba a jera shi cikin annabawan da suka zuwa cikin Alƙur'ani guda 25 ba. Kaga wannan ya nuna kenan ba annabi ba ne. Wasu ma sun yi maganganu akan cewa mutum ne mai hikima kuma an yi shi ne a yankin Afirka. Allah ya ba shi faham da akal, ya ba shi fahimta, ya ba shi hankali. Duk da akwai wasu kaɗan daga cikin malamai Da suka nemi su jingina shi zuwa ga annabta, suna cewa ai lalle annabi ne. Wasu suka ce a ba annabi ba ne, mutum ne dai da Allah ya bashi basira, ya bashi hikima, ya bashi hankali, ya kuma sa aka amfana da shi. Amma wasu sun yi ƙoƙarin faɗa irin sana'ar da yake yi. Wasu suka ce shi Luqman khayyatan ne, ma'ana tela ne. Wasu suka ce a'a, kafinta ne, ba tela, kafinta ne. Wato sun faɗi sana'arsa kenan. Wasu kuma suka ce alƙali ne ma, alƙalanci yake yi. Wasu suka ce kuma kiwo yake yi. To wannan duka dai ya nuna mana yadda ya samu wannan. Shine Allah ta'ala ya ce ya yi ma ɗansa wasiya da wasu abubuwa guda 10. Waɗannan abubuwa guda 10 ya fara wasiyar tasu da cewa iz qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Allah ta'ala ce ka ambata musu lokacin da Luqman yake gaya ma ɗansa, wa huwa ya'idhuhu, yana wa ɗansa wa'azi. Ashe kaga uba wajibi ne a kansa ya ga cewa ya ma ɗansa wa'azi, ya nuna masa abin da ya kamata yi. Ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya ce ya kai ɗana kakkawa Allah shirka. Ashe abin da ya kamata mutum ya fara koya ma ɗansa shine tauhidi da kuma nuna masa hatsarin faɗawa cikin shirka. Mun ga Luqman da ya tashi yin wasiya sai ya fara da haƙƙin Allah, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam da aka tambaye shi game da abin da zai kai mutum aljanna ya tsare shi daga wuta, Mu'azu dan Jabal ya ce dullani ala amali yudkhiluni aljanna wa yuba'iduni minan nar, ka nuna min aikin da zai kai ni aljanna ya tsare ni wuta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka tambayi babban abu, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Ka bauta wa Allah ka haɗa shi da abokin tarayya. Sannan ya masa maganan sallah da azumi da zakka. Sannan za mu ga duk inda Allah ya sa dokoki yakan fara da wannan. Misali, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Irin su qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ya bani isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Da haka yake cewa la tushrik billah, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya kai ɗana kaka haɗa Allah da abokin tarayya, haƙiƙa aikata shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Wannan ita ce wasiya ta farko kenan. Ya umarci ɗansa da ya tsaya akan tauhidi, ya nisanci aikata shirka ta kowace hanya. Duk abin da ake kira shirka ya baya baya da shi, ya nisa da shi, kada ya shiga haƙƙin Allah, sawa'un shirka ce a cikin ibada ko shirka a cikin da'a ko shirka ce a cikin addu'a ko shirka ce a cikin biyayya ko shirka ce a cikin soyayya. Da yadda malamai suka kakkasa nau'ukan shirka, ya ce duka ya kai ɗana ina umartanka da ka kiyaye wannan, kada ka faɗa cikin wannan laifi. To da yake wasiya ta biyu sai Allah ta'ala ya ɗora a kai, domin wasiya ce ga kyautata ma iyaye. Shi kuma uba ba shi ya kamata ya yi wannan wasiyar ba, domin za a ga cewa kamar yana cewa abini ne, kamar yana kira ne da abishi. To sai Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun wa ɗan adam wasiya da iyayensa, wato mun umarce shi da ya kula da iyayensa. Sai aka ce walidaihi. Kalman walidaihi ya shigar da uwa, ya shigar da uba. Kowanne an kira shi walid. Babanka sunanta walid, babanka sunansa walid. To da su biyun nan suka haife ka. Kowa yana da haƙƙi a kanka, babanka yana da haƙƙi a kanka na uba, uwa tana da haƙƙi a kanka na uwa. Su kuma biyun gaba ɗaya Allah yake so a kyautatawa. Duk da an san haƙƙin uwa ya fi yawa akan na uba, amma na uba kuma dunƙulalle ne ƙato guda ɗaya. Da kuma na uwa an kasa ta kashi uku, saboda wahalhalinta sun kasu kashi uku. Shi kuma uba haƙoƙinsa ba su da iyaka, sun dunƙule su aka kawai aka kira su guda ɗaya. Saboda na farko akwai ma auro uwar, ɗaukar nauyinta, cinta, shanta, suturarta, maganinta, haya, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin komai yana kan uba, tun daga aure har zuwa haihuwa, da hidimomin haihuwa, da bayan haihuwar, da ɗaukar nauyin mutum tun yana ƙarami har ya girma, har ya je makaranta. Komai dai gabaki ɗaya an san yana wuyan uba, da haka haƙƙinsa dunƙulalle ne guda ɗaya. Ita kuma uwa ta ɗau ciki, an san wahalar ciki da zaman ciki da wahalhalun da ciki yake jawo uwa da raunin da uwa take samu a lokacin ciki. Shi yasa ma Allah ya ce hamalathu ummuhu, Babarsa ce ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahanin, rauni akan rauni. Ma'ana ciki yana ƙara girma, jiki yana ƙara nauyi, ciki yana ƙara girma, jiki yana ƙara yin nauyi, tana ƙara shan wahala. Shi sa aka fassara wahanan ala wahanin ina cewa da'afan ala da'afin, wato rauni akan rauni, saboda ciki yana ƙara girma, rauni yana ƙaruwa. Da haka uwa tana shan wahala sosai. Wataran kaga wata saboda ma wahalar ciki da tsananin ciki, wata sai kaga ma wari take so ma ta dinga ji, wata tsami take so ta ci. Kaga abincin da ɗan adam baya ci ko baya marmari, sai kaga mai ciki tana marmarin sa. Wata tana marmarin ƙasa, daga tana marmarin agwaluma, wata tana marmarin ɗaci, wata tana marmarin wani abu mai wari-wari ma, sai ta ji kawai shi zuciyarta take so. Wata ba ta son turare, ba ta son ƙamshi. Shi yasa ma kaga sabon shiga a aure sun fi sakin matansu da ciki. So da shi tunda ya saba da matarsa tana da tsafta, sai ya ga yanzu babu tsafta. Ko ya saba ganin matarsa da kwalliya, ya ga yanzu ba ta kwalliya. Ko tana sakan masa fuska, ya ga yanzu ba ta sakin fuska. Ko tana murmushi, yanzu ba ta yi. Ko kuma ya zo ta dinga gudunsa, ko kuma ta dinga juya masa ba, ko ta dinga masa tsaki, ko ta dinga jin haushinsa. Duk wannan ɗabi'a ce mai wucewa. Don haka ne sabon kamu ko sabon shiga a cikin aure, idan ba a karantar da su wannan yanayin da mata suke shiga a waɗannan watanni na farkon ciki zuwa wani lokaci ba, to sai ka ga a nan ne mafi yawa sai ka ga mutum ya ce yarinyar nan yanzu ba ta so na, ba ta kula da ni, ba ta mun kaza, ba ta kaza da sauransu. Sai ka ga in ba a kai zuciya nesa ba, sai ka ji an ce a gida ta haihu, ya fata ta kota. Saboda haka shi yasa ake wayar da kan matasa sababbin aure cewa za ka gamu da wani irin yanayi da in matarka ta samu ciki za ta zo ta dinga yi maka abubuwan da ba za ka ji daɗinsu ba, amma duka manta da ita, duk lokaci ne wucewa zai. Shi yasa Allah ta'ala ce wahnan ala wahnin, uwa ta ɗau ciki rauni akan rauni. Sannan bayan Allah ya magana ciki da wahalhalun ciki, sai ya ce wa fisaluhu fi amain, sannan renonsa da bashi nono tsawon shekara 2. Wa fisaluhu fi amain. To kaga can an yi wata 9 a ciki, nan kuma an yi wata 24 ana hidima, ana hidimta masa. To a wannan lokacin da kukansa da amansa da tumbuɗinsa da bayan gidansa da bawalinsa da kukansa da kai shi asibiti da shiga layi, duka waɗannan wahalhalun akan uwa yake. Da haka wanda ya rena uwarsa ko ya ƙi kula da ita ko ya ƙi kyautata mata ko ya ƙi mutunta ta, haƙiƙa wannan mutumin bai ɗauko hanyar da za su shirya da Allah ba. Da haka Allah ta'ala bayan ya faɗi wannan sai ya ce anushkurli wal walidayka. Da haka ina umartarka ka gode min ni da na halicce ka, kuma ka gode wa iyayenka da suka haife ka. Kenan za a gode ma Allah saboda shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta. Za a gode ma iyaye saboda ba kawai ruwanka aka yi daga sama ka faɗo ba, ko shuka aka yi da ya kamata a samu mai bawa shuka ruwa. To balle kuma haihuwar mutum aka yi kuma cikin sutura, cikin mutunci, cikin daraja, kuma da ba dan ya samu kulawa da mutunta daga iyaye ba, tun yana jariri ma da ya mutu. Amma za ka ga cewa iyaye duk su rasa nasu jin daɗin domin 'ya'yansu su ji daɗi, su rasa nasu farin cikin domin 'ya'yansu su yi farin ciki. Da haka Allah ta'ala ya ce na cancanci ka gode min ni da na samar da kai, sannan na cancanci iyaye sun cancanci a gode musu su da suka haife ka. Sai Allah ya ce ilayyal masiru, makoma zuwa gare ni ne. Saboda haka makoma za a koma ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. To ta yawa duk wannan darajar da ake faɗa, uwa tana da daraja, uba yana da daraja, suna da kima, suna da mutunci, suna da girma, ka kyautata musu, ka shiga lamarinsu, ka faranta musu, ka yi musu kyauta, ka yi musu alheri, ka yi musu hidima. Ta yawa wani kuma ya zarme har abin ya kai shi ga bauta, ya ce wato bari ya bauta wa ma iyayen nasa, ko ya zarme har abin ya kai shi ga yana ganin ma to bari ma kawai, wato ko da iyayensa sun ba shi umarni, ko da umarnin nan akwai saɓon Allah a ciki, kawai bari ya yi. To sai Allah ta'ala ce wa in jahadaka, idan iyayen nan guda biyu suka yi jayayya da kai, ko suka takura maka, ko suka matsa maka, ko suka tilasta ka, duk wannan zai iya ɗaukan jahadaka ɗin, domin abu ne na ƙoƙarin janka da ƙarfi da kuma kana dagewa. Tunda jahada yujahidu mujahada, ana janka kana tizgewa. Ala an tushrika bi, Allah ce bisa kai min shirka, domin an faɗi haƙƙin Allah a farko shine Kada a wa Allah shirka, shine haƙƙin Allah. To sai Allah ya ce idan babanka da babanka suka matsa maka, suka takura maka cewa su fa tunda an ce abu iyaye, to su suna baka umarni da ka haɗa Allah da abokin tarayya, ka je ka wa Allah shirka cikin dangogi da nau'ukan shirka, ka shiga haƙƙin Allah. Ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da masaniya akai. Me ma'anan baka da masaniya akai? Wato kenan abin da za su yi maka shine su ɗora ka akan abin da za ka je ka yi na hatsari wanda zai jawo ka shiga cikin haƙƙin Allah. To Allah ta'ala ya ce fala tuti'huma, a nan ban yadda ba, ban amince ba, ban gamsu ba, ko ban ba da dama ba. Allah bai yadda ba, bai amince ba, bai ba da dama ba a yi masa wato shirka, a haɗa shi da abokin tarayya, a shiga haƙƙinsa don a kyautata ma ko don a faranta ma iyaye. Iyaye ya kamata a faranta musu, amma kada hakan ya zama ya shigar da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, ko an shiga cikin haƙƙin Allah, ko an shiga abin da Allah ya hana ko abin da Allah ya haramta. Duk da girman nan nasu da matsayin nan nasu da ɗaukakan nan tasu, Allah ya ce ban da haƙƙina, kakka shiga haƙƙina. Duk yadda kake son ka kyautata wa iyayenka, to kada kuma su ce maka to kai ɗana, ni kuma ina baka umarni da ka je ka saɓawa Allah. Sai ka ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu yin biyayya ga abin halitta wajen saɓa mahalicci. Duk yadda kake son su dai ba kamar yadda kake son Allah ba. Son Allah shine a gaba. Da haka Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wato kada kai muwafaqa da su cikin abin da yake na saban Allah ne. To amma duk da haka kaka ce to kuma ai tunda an ce in saba musu akan harkar in sun ce na shirka, to kuma kamar an bani dama ne cewa in ci gaba da saba musu. Sai Allah ya ce a'a, wa sahibhuma fid dunya ma'rufan. Ko da iyayen naka sun ce kai shirka kuma ka ƙi yin shirkar, kuma Allah ya hana ka kai musu biyayya, ce wala tutihuma, kakka bi su akan harkar shirka, sai ce wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. To muƙaddara mutum iyayensa ba musulmi ba ne, sai wani Allah ya jarabce shi ya bashi iyaye waɗanda ba musulmi ba, ba sa sallah, kuma sun hana shi sallah ya ƙi hannuwa. To wannan ba yana nufin ya ƙaurace musu ba, a'a, Allah ya ba da dama cewa wa sahibhuma fid dunya ma'rufan, wato ka zauna da su a kyakkyawan zamantakewa, kai mu'amala da su a duniya da abin da yake sananne a shari'a na kyautatawa da sada zumunta. Ko da iyayenka kafirai ne, bai hana cin su da shan su da suturarsu da maganin su da kyautata musu da faranta musu da ɗaukar nauyin jinyar su da ba su abinci da gurin kwana. Duk wannan ko da kafirai ne iyayenka sai ka yi musu wannan. Kada ka ce ai kafirai ne, eh kafiran ne, amma duk da haka Allah ya ce ai musu waɗannan abubuwan na duniya, amma kakka yadda su raba ka da addini. To sai kuma ɓangaren addini sai ya ce wattabi sabila, ka bi tafarkin man anaba ilayya, wanda ya komo zuwa gare ni da biyayya. Wato Allah ta'ala a wajen biyayya sai ya ce to ka bi wanda zai mai da kai zuwa ga Allah, ko wanda ya koma zuwa ga Allah ka bi shi don ya mai da kai zuwa ga Allah. Kenan kaga shi uba shi ake kira Abul jasad, shi kuma malami ana kiransa Abul ruh. Abul jasad da Abul ruh. Wannan shi ya haife ka ne ta hanyar haihuwa, shi kuma wannan wattabi sabila man anaba ilayya, wannan annabawa kenan da malamai da masu wa'azi da masu karantawa da masu faɗakarwa. Allah ce to ka bi tafarkin su, su nuna maka ni, su nuna maka hanyar da zaka iso gare ni lafiya. Thumma ilayya marji'ukum, Allah ce sannan makomarku da iyayen da 'ya'yan da kowa da kowa ma, da maza da mata da yara da manya da wanda iya da wanda bai yarda ba, duka tattarawa za a koma, a tafi a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya mutu dama ya koma zuwa ga Allah ne. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ya ce kuma zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata, kuma in muku sakayya akai, wato muku bayani dalla dalla. To wannan shine kamar jumla ce itiradiyya da yake shi uban kamar bai masa wasiya akan iyaye ba. To bayan ya masa wasiya akan tauhidi, shi kuma Allah ta'ala sai ya sarƙafo magana kuma akan haƙƙin iyaye. Kenan ya zama haƙƙi biyu, ya masa wasiya akan haƙƙin Allah na wato ya tsare tauhidi ya nisanci shirka, ya kushi kuma Allah ya masa bayani akan haƙƙin iyaye, kuma ya kasa haƙƙin iyayen zuwa kashi huɗu.
Na farko ya faɗi darajar iyayen, wasu na bi walidai, kalman walid kawai wanda ya haife ka ya gama da kai, dan ba wanda zai haife ka kuma a duniya, shi so ɗaya ake haihuwar mutum. So da haka wanda ya haife ka ya gama maka duk wani alheri. Shi yasa ba ma sai an faɗi babanka ya maka kaza ya a'a, kasancewarsa mahaifinka, kasancewarta mahaifiyarka, wannan kaɗai ya isa ya nuna haƙƙin iyaye. Amma Allah ta'ala sai fito maka da wani abin da watakila kai baka sani ba, sai dai ka gani a jikin wata mata, don kai nakan baka san an yi ba. Shine yadda aka ɗau cikinka aka sha wahala, yadda aka ɗau cikinka aka shiga tsanani, yadda aka ɗau cikinka aka jigata, kai ka jigata uwar, to wannan kai baka sani ba. To sai Allah ta'ala ya tunatar da kai wannan cewa hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Sannan kuma ya gaya maka bayan an haife kan fa ba a gama wahala ba, ga wahalar ɗaukan ciki, ga tsananin haihuwa, ga kuma bayan haihuwa ɗin kuma za a ci gaba da shayar da mutum da reno, kuma nonon nan da yake sha daga jinin mahaifiyar ne da wasu sinadarai da Allah ya sa a jikinta yake tsotsa. Da haka duk wannan ya kamata a mutunta iyaye bisa wannan aiki da Allah ta'ala ya faɗa su. To sai Allah ya maido da mu kuma ci gaba da wasiyar da Luqmana ya ma ɗansa, ya ce ya bunayya innaha, haɗin nan wato damiru sha'ani ne wal qissa wal bayan ko al khaslatu sayyi'a. Ya kai ɗana, duk wani abu da zai same ka ko mai daɗi ko mara daɗi. Nan yana so ya bashi wasiya ne akan ƙaddara, domin daga cikin abin da mutum yake shan wahala a duniya idan bai yadda da ƙaddara ba. In ka yadda da ƙaddara cewa in dai ka yadda Allah ne ya yi ka yadda kake kuma ya baka abin da ka mallaka, to baka da wata damuwa, za ka gode ma Allah. In kuma Allah ya karɓa nasa ne, in ya baka nasa ne, kai ma wataran ba ma abin hannunka ba, kai kanka wataran tattara ina ka ina ka za ka yi kafi lahira, balle ya rasa wani abu. So in mutum ya san daga Allah ne karɓa, daga Allah ne bayarwa, to in ya baka za ka gode, in ya hana ka za ka yi haƙuri, in ya karɓa ma za ka yi haƙuri. Ita wannan khasla sayyi'a in taku mithqala habbatin min khardali, idan ta kasance kamar ƙwayar komayya ce, kamar ƙwaya ce ta komayya, to ta kasance fi sakharatin a cikin dutse, aw fi samawati, ko ta kasance a sama, aw fil ardi, ko a ƙasa. Wato ta zama ita ce ta ɓuya a kowane guri da ba za ka santa ba. To ya ati bi Allah, Allah zai zo da ita, fa yuhasibu alaiha, kuma zai sa kayya a kai. Wato wannan ya zama kamar fassara biyu kenan. Fassara ta farko, duk abin da zai same ka ko ina abin yake, sai Allah ya zo da shi, ko mai kyau ko mara kyau, sai ya same ka. Na biyu kuma, duk abin da ka aikata mummuna, sawa'un abin nan komai ƙanƙantansa, shin abin nan ya ɓuya a cikin dutse ko a sama ko a ƙasa, to sai Allah ya zo da abu ranar alƙiyama kuma sai ya maka sakamako a kai. Hakanan duk abin da ka aikata kyakkyawa, kyakkyawan nan yana fili ko yana ɓoye, ko a sama yake ko a ƙasa ko a cikin dutse, in dai kyakkyawan nan mallakinka ne kai ka aikata shi, sai Allah ya zo da shi ranar alƙiyama sai ya maka hisabi. Kenan kaga wato fassara guda biyu. Fassara ta farko, abin da zai same ka na ƙaddara, mai kyau ko mara kyau, ko a ina yake, in dai Allah ya rubuta zai same ka, duk wayanka duk hikimarka, sai abin nan ya same ka, mai kyau ko mara kyau. So da ka ƙarshe abin da ake so, ka karɓi mai kyau ka yi godiya, ka kuma yi haƙuri da mara kyau, ka kuma yarda daga Allah yake. Hakanan kai kuma abin da kai ka aikata daga gare ka, wancan abin da ya taho daga Allah ne ya same ka, wani kuma abin da kai kuma ka aikata mai kyau ko mai ƙanƙantansa, ko a ina yake, sai ka gan shi ranar alkiyama. Hakanan ka kyautata, ka aikata mummuna, ko ina mummunan ne yake, sai Allah ta'ala ya zo maka da shi. Haka kowane zai iya shiga a cikin wannan fasarori. Fa yuhasibu alaiha, sai Allah ya zo da wani abun kuma sai ya maka hisabi a kai. Inna Allaha latifun, Allah ta'ala mai cikakken mai zurfin sani ne ko mai tausasawa ne a cikin lamarinsa, ta hanyar fito da abin da ba a yi zaton za a gan shi ba, kuma khabirun, yana da zurfafaffen sani na abun da ke ɓoye, da ko ina abu ya shiga Allah ta'ala yana sane da shi kuma ya san da shi, kuma abin ba zai ɓoye ma Allah ba, sai Allah ya fito da shi, sai kuma ya kawo shi, sai kuma ya yi wa mutum hisabi a kai. Da haka wannan akwai tsoratarwa, akwai kuma kwaɗaitarwa. Kwaɗaitarwa shine an nuna maka cewa an kai abin kirki za ka gan shi. Sannan kwaɗaitarwa kuma, tsoratarwa kuma shine wato in kai mummuna abu za ka same shi.
Shi sa ce innaha in taku mithqala habbatin, a ƙira'an Nafi ya fassara mithqalu habbatin da rufa. An ci abin da ya sa Luqman ɗin ya gaya ma ɗansa wannan, wai shi ɗan Luqman ɗin ya ce masa, ya ce ya kai babana, law kanat habbatun fi qa'ril bahari akana Allahu ya'lamuha. Sai ki cewa baba ina tambayan ka, da za a ce akwai wata ƙwaya can cikin teku, can ƙasan teku, ‘yan mitsitsiya, ita ma Allah ya san da zamanta. Wannan shine fassara da Malam Suddi. Nabi yake cewa ya baba, idan na aikata kuskure ta inda ba mai gani na, to ta ƙaƙa Allah ta'ala zai san na aikata wannan abin, balle kuma har ya yi min sakamako a kai. Saboda shi sa sai ya ce masa, shi ne man qara'a bi rafa'i mithqala kenan ma ta'anis. Wato yana tambayan in ya aikata ya za a yi wannan abin ya zo ya same shi. Shi ne ce masa ya ati bi halla. Na farko ya ati bi halla, Allah ya san da ita kamar yadda Abu Mali ya faɗa, ko kuma Allah zai bayyana ta, ko kuma Allah zai zo da ita ranar alkiyama domin ya yi wa mutum sakamako akan wannan abin da ya aikata. Saka kaga ko ta ina dai aka yi wannan fassarar ta shigar da waɗannan abubuwan da aka lissafa cewa babu ta inda mutum zai sha in ba ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba ta inda mutum zai tsira in ba ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ba. Haka shi ma Ibn Kasir yake fassara wannan, ya bunai innaha in taku mithqala habbatin min khardalin. Ai ya ce wato innal mazlama, wato zaluncin da aka ma wani, awul khati'ata, ko kuma laifin da aka aikata, da za ta kasance kamar ƙwayar komayya ce, dan khardal shine wannan, ko kuma wannan kissa da wannan bayani, to Allah zai ta'ala zai zo da ita ranar alkiyama har sai ya dora ta akan sikeli kuma ya maka sakamako akai. Wa nada'ul mawazin alqist li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kun ga wannan wasiya da wato yake ma ɗansa, wasiya ce da ya kamata mu ma mu yi wa kanmu kuma mu yi wa 'ya'yanmu, cewa mutum ya maida al'amuransa zuwa ga Allah, ya san cewa babu wani abu da ke ɓoye a ko ina yake, ko menene shi, sawa'un a cikin dutse yake ko a ƙasan dutse, ko a cikin sama yake, ko a wani loko yake a sama, ko a wani loko yake a ƙasa, sai Allah ya zo da shi ranar kiyama, ma'ana sai Allah ya san shi. Ko kuma duk abin da ka aikata mummuna, ko ina ka aikata mummunan nan ta shige cikin dutse ko cikin sama ko cikin ƙasa, sai Allah ta'ala. Ko kuma ko kyakkyawa ka aikata, ko ina kyakkyawan nan taka ta shiga, sai Allah ta'ala ya wato zo da ita, sai kuma ya maka hisabi a kanta. Saboda haka babu tsimi ba dabara, sai dai mutum kawai ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya karɓi hukuncin Allah, ya bi abin da Allah yake so. Shine mutum zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa, zai kuma sami alherin duniya, ya samu kuma alherin lahira. Da haka wannan ita ce wato wasiya da Luqman al-Hakim ya ma ɗansa ta uku. Idan wasiya ta uku shine mutum ya saki jiki da cewa babu wani abu da yake ɓuyan ma Allah a sama ko a ƙasa, na kyakkyawa ne ko na laifi ne, in mutum ya aikata sai Allah ya zo da abin kuma sai ya yi masa sakamako a kai. Saboda haka mutum ya koma zuwa ga Allah. Sannan sai ya masa wasiya ta gaba dangane ga abin da ya shafi kuma yadda zai zauna da mutane, yadda zai mu'amala da mutane, yadda zai kuma fahimci rayuwa yadda take, da kuma yadda zai zauna da al'umma. Bayan ya gaya masa wannan wasiya ta uku, wance wasiya ta farko shine ya kiyaye tauhidi, ya nisanci shirka. Wasiya ta biyu, ya kyautata wa iyayensa, ko da kuwa iyayen nan ba musulmi ba ne. In musulmi ne suna da haƙƙin musulunci da haƙƙin haihuwa, in ko ba musulmi ba ne to suna da haƙƙin haihuwa, dole a ba su haƙƙinsu na waɗanda suka yi haihuwa. To sannan mun ji wasiya ta uku cewa idan mutum ya aikata mummuna ko kyakkyawa, komai ƙanƙantan abin, ko da ma'auninsa ya kai kamar khardal ne, kuma abin ya shiga cikin dutse inda mutum ba mai ganinsa, ko kuma ya kasance a kowane guri a sama ko a ƙasa, Sai Allah ya zo da abu ranar alkiyama kuma ya yi sakayya a kai, domin Allah ta'ala latifun ne, ba abin da ke ɓoye masa, masani ne ga al'amura masu zurfi, kuma ya san haƙiƙanin abin da yake ko'ina. To sai ya ɗora masa da wasiya ta gaba, ya ce, ya bunayya aqimus sala, ya kai ɗana kai sallah, ka tsaye da sallah, ka san hukuncin sallah, ka koyi sallah, kuma ka dinga yin sallah akan lokaci kuma a cikin jam'i. Wato sallah tana cikin muhimman al'amura da ya kamata mutum ya inganta a rayuwarsa, domin sallah alaƙa ce tsakanin Allah da bawansa. Duk inda ka shiga a duniya lokacin sallah yayi ka tsaya kai sallah. Kuma sallan nan dama ba yawa gare ta ba, amma kuma tana da muhimmanci a duniyar mutum da lahirarsa. Shi sa Allah ta'ala ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Haka ya ce ya bunayya aqimus sala, wanda ita ce wasiya ta huɗu. Ya kai ɗana, ka wato kula da sallah, ka kiyaye sallah, ka tsaya kai sallah. Duk abin da kake yi, ko kasuwanci ko sana'a ko siyasa ko me kake, an kira sallah ka tsaya kai sallah. Shine wasiya ta huɗu. Wa amur bil urfi wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar. Sannan ya ce kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani da mummuna. Wannan ita ce ta biyar da ta shida. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kayi umarni da sanannen abu, kayi hani da mummunan abu. Kyakkyawa da mummuna ana sanin su ne da shari'a. Wato abin da shari'a ta ce ba shi da kyau, to fa ba shi da kyau din har alkiyama ta tashi. Abin da shari'a ta ce yana da kyau, to fa yana da kyau har alkiyama ta tashi. Da haka ma'aunin farko na gane kyan abu ko muninsa shine shari'a ta yi masa hukunci yana da kyau, to mai kyau ne. Idan shari'a ta yi masa hukunci ba shi da kyau, to ba shi da kyau ko da mutane suna ganin kyansa. Idan shari'a ta yi abu hukunci mai kyau ne, to yana nan da kyansa ko da za a wayi gari mutane ba sa ganin kyansa. Haka abin da shari'a ta yi masa hukunci da ba shi da kyau, to ba shi da kyau ɗin nan ko da jama'a za su wayi gari suna ganin kyansa. Kuma abin da ke faruwa, akwai abubuwa da yawa da shari'a ta yi musu hukunci masu kyau ne, amma saboda lalacewar al'umma a wasu lokutan sai kaga ana kallon wannan abin da shari'a ta ce mai kyau ne, saboda wayewa ko ci gaba ko jahilci ko nisa da shari'a, sai a wayi gari ana wa wannan abin da shari'a ta ce yana da kyau a dinga masa mummunan kallo. Ko kuma abin da shari'a ta ce mummuna ne, a wayi gari jama'a suna masa kyakkyawan kallo. To kyakkyawan kallo ga mummuna abu baya mai da shi kyakkyawa, kamar da mummunan kallo ga kyakkyawan abu baya mai da shi mummuna. Saboda ka gane ma'aunin farko na gane kyan abu da muninsa shine Allah ta'ala ya ce yana da muni, manzo Allah sallallahu ya ce yana da muni, shari'a ta yi ijma'i akan yana da muni, ko kiyasi ingantacce tabbatar da muninsa, to wani abu mummuna ne, ba kuma yadda za a iya gyara shi. Hakanan kuma wanda shari'a ta yi masa hukunci da kyau ta Qur'ani ko sunna ko ijma'i ko kiyasi jali, to wani abin kyakkyawa ne ko da mutane ba sa ganin kyansa. To abin da ya tabbata ma'aruf ne shar'an ko munkar ne shar'an, shi yasa ba a faɗi adadin abin ba, aka ce ma'aruf sanannen abu a shari'a, munkar abin ƙi, abin ƙi a hankali ko abin ƙi a al'ada ko abin ƙi a shari'a. To shari'a ita ce farko. Mafi yawa kuma zaka ga duk abin da shari'a ta ce bai da kyau, zaka ga a hankalce ma bai da kyau, al'adance ma bai da kyau. Kamar da duk abin da shari'a ta ce yana da kyau, to zaka ga hankali ya goyi bayanta, al'ada mai kyau ta goyi bayanta. Saɓanin al'ada ta fara ganin kyansa, ba dole shari'a ta ga kyansa ba, ko hankali ya ga kyansa shi kadai, ba dole shari'a ta ga. Amma duk abin da yake da kyau a shari'a, to zaka ga lafiyayyen hankali shi ma ya yarda da kyansa, kyakkyawar al'ada ta yarda da kyansa. Haka duk abin da yake da muni a shari'a, to zaka ga cewa hankali lafiyayye ma yana ganin muninsa, al'ada kyakkyawa ma tana ganin muninsa. Saɓanin a ce a al'adance ake ganin kyansa, ba dole ne kuma shari'a ta ga kyansa ba, game da ko ba dole ne dan abu yana da kyau a hankalce kuma a ce shari'a tana ganin kyansa ba. Da haka shari'a ita ce ma'aunin farko ta gane kyan abu da muninsa, karɓarsa ko wurgar da shi. To wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ana to mutum ya saka abu uku: ya zamo rafiqan fi ma ya amuru wa yanha, aliman fi ma ya amuru wa yanha, adilan fi ma ya amuru wa yanha. Mutum ya zama kana da ilimi a cikin abin da kake umarni a yi da abin da kake umarni a bari. Sannan kana da adalci a cikin abin da kake umarni a yi da.
Da abin da kake umarni a bari. Sannan kana sa tausasawa da hikima cikin abin da kake cewa a yi da abin da kake cewa a bari. Rashin sa ilimi a cikin umarni da kika da hanyar mummuna yakan sa a wayi gari wani abin kyakkyawa ne kai sai ka dinga masa kallon mummuna, ko wani abin mummuna ne kai ka dinga masa kallon kyakkyawa, ko baka sa hikima ba cewa wani abin wato gashi mummuna ne, amma in ka kau da shi ko wajen kau da shi sai ka haifar da abin da ya fi shi muni, ko yake daidai da shi a muni, ko yake ƙasa da shi a muni. To wata ran sai ka ga mummunan a ƙyale shi a haka shi ya fi dacewa da a je a zunguro abin da ya fi shi muni. Shi yasa ake son masu ilimi sosai su ake sakawa a wajen harkar umarni kyakkyawa da hani da mummuna, domin ba komai ne ake taɓa shi ba. Akwai mummunan abin da lokacin taɓa shi bai ba, sai ya haifar da wanda ya fi shi muni, ko kuma wanda ya fi shi muni ya haifu. Da haka ilimi ne yake yin hukuncin wannan, ba wai aɗifa da kuma son burgewa ba. Sannan bayan ya gaya masa cewa ya umarni da kyakkyawa ta hanyar gane kyan abin ko muninsa ta hanyar shari'a, sannan ya hani da mummuna ta hanyar gane mummunan abin ta hanyar shari'a, sannan kuma ya saka hikima da ilimi da rifƙo da hikima da adalci wajen yi, sannan kuma mutum ya san gwargwadon ikonsa. Akwai lokacin da kai ɗin gwamnati ne, da haka marar aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, zaka iya amfani da ikonka na gwamnati. Akwai lokacin da kuma kai ba gwamnati ba ne, ba za ka iya sa ƙarfi ba, sai dai ka sa ilimi. Kai malami ne mai basira, za ka iya sa ilimi kai wa'azi. Wata ran kuma za ka ga kai ba ga ilimin ba, kai ba ga ikon ba. To me ya rage maka shine sai ka kyamaci abin, ka ƙi shi, kai tur da shi, kai Allah wadai da shi a cikin zuciyarka ba tare da ka jawo rigima. Sai ce wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Wato duk wanda ya ɗauki gabaran yin umarni da kyakkyawa da hani mummuna, to sai ya ɓata wa wani rai. Ba za ka zama kana yin umarni da kyakkyawa kana nuna da mummuna kuma kowa yana ganin ka akan daidai ba. Dole wani sai ya zage ka, wani sai ya kushe ka, wani sai ya yi tur da kai, wani sai ya gaya maka baƙan magana, wani sai ya za ka yi ta samun challenges kamar yadda dama rayuwa haka take. Shi yasa ya ce wasbir, wato doka ta 7, ka yi haƙuri alama asabak, a bisa abin da zai same ka. Ba me ya ce zai same ka, sai ya ce alama asabaka, a bisa abin da ya ma riga ya same ka. Tunda duk mutumin da ya ɗauki aiki irin wannan, to ya san dole ma wani abu sai ya same shi. Da haka shi yasa haƙuri ya zama dole. Inna zalika min azmil umur. Wannan wato yana cikin wato al'amarin masu na azuma, wato azmul umur yana cikin waɗannan. Sai kai ɗana ka tsaye da sallah ta hanyar kawo ta ta fuskar ta dace, ka umarni ki kare hanyar da muna, kai haƙuri a bisa an same ka. Wannan da abubuwan da aka umarce da kai ka aikata shi yana cin abin da Allah ta'ala ya ɗora maka ka aikata shi. Da aka baka da zaɓi, dole sai ka yi shi. Shine ma'anan azmul umur. An ce azuma, abin da ya hau kanka na al'amuran da Allah ya ɗora maka na dokoki wanda ba za ka iya barin su ba. Shi yasa ake kiran ulul azmi minar rusul, masu azama, masu ƙwazo. In an sa su su yi ba sa ƙin yi, in an hana su ba sa hannuwa, in an ɗora musu doka ba sa karya ta, in an ce su je su yi abu dan Allah za su je su yi. Sai ce wala tusair khaddaka linnas, kada ka bijirar da fuskarka ga barin mutane dan girman kai. Wato wannan wata ɗabi'a ce ta mu'amala da mutane mummuna. Don haka sai ya ma ɗansa wasiya, tunda za ka yi wa'azi, za ka faɗakar, za ka yi haƙuri, ce to kada ka kuma zama wala tusair, ai tu'rid bi wajhika anin nasu takabburan, kada ka juyar da fuskarka kana wato ɗaga mutane, ana cewa yana ɗaga kai, yana jiji da kai, yana ɗaga kai. Sai su kuma Laraba su ce tusair khaddaka linnas. To kada ka dinga irin wannan, alama ce ta girman kai da takama. Wala tamshi fil ardi marahan, kuma kakka tafiya a ban ƙasa kana mai nuna isa. Shine mu'jiban bi nafsika, kana jiji da kanka, kana nuna isa, shine ma'anan maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son dukkan mukhtal. Wane ne mukhtal? Shine wanda yake nuna taƙama da isa a cikin tafiyarsa, Kuma yana alfahari da abin da Allah ya bashi na girman na ni'imomi, tare da yi wa mutane girman kai, baya gode wa ni'imar da Allah ya masa. Shine muhtalin fakhur. Duk ɗabi'o'i ne munana. Sannan sai gaya masa wasiya ta kusa da ta ƙarshe. Yace waqasid fi mashiyika waqasid fi mashiyika waghdud min sautik waghdud min sautik. Yace ka zama mai tsaka-tsaki a cikin tafiyarka, kaka tafi laƙo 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 laƙo, ka kuma ka dinga tafiya bazar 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 bazar, a dinga ganin ka mahaukaci mahaukaci, ko a dinga ganin ka wani sakato laɓato. Ka dinga tafiya cikin daraja, cikin mutunci, ba tafiya da zaka yi ta ana ganin ka wato a rena ba, ba kuma ana ganin ka baka da nutsuwa ba. Waqsid, ka zama tsaka-tsaki. Sannan waghdu min sauti, ka ɗan yi ƙasa da muryarka, kar ka zama muryarka kana hargowa, kana hargido, kana ɗaga muryarka, kana surutu, har mutane in ka zo su dinga ganin kafiya kwarmato da ihu da bankaura da sauransu. To mutum kada ya zama mai irin wannan ɗabi'ar a cikin halayensa. Sai ga masa ya ce inna ankaral aswat, lalle mafi munin muryoyi, la sautul hamir, ita ce muryar jaki. Muryar jaki ita ce murya, wato an kamanta muryar mutum mai irin wannan harguwa da muryar jaki. Da haka ya ce ka tsakaita a cikin tafiyar ka tsakanin gaggawa da kuma tafiya a hankali, irin tafiyar da zai nuna nutsuwarka da hankalinka, kuma ka kai ƙasa-ƙasa da muryarka, kada ka ɗaga muryarka haka zama ka cutar da wani. Lalle mafi munin muryoyi shine muryar jaki, saboda zaka ji muryarsa yana ɗaga ta, yana yin wato shashsheƙa, yana ƙasa yana sama. Da haka ba wanda yake jin daɗin muryar jaki, dan ba wanda zaka ga ko a ringtone ɗinsa ya sa muryar jaki. Amma zaka ga an sa tsuntsaye, amma ni ban taɓa gani, ban sani ba ko za a samu wani mai ɗabi'ar jakin ya sa wa ringtone ɗinsa, amma muryar jaki ko ringtone ba a sata. A gani. Amma za ka ga an sa na mage, wani ya sa na tsuntsu, har na kare ma na ji wani ya sa. Shi an kira shi kare ne yake haushi. Amma dai ni ban taɓa jin wani ya sa na jaki ba. Ba za a rasa ba tunda akwai na jakin a ciki. Haka wani zai ga shi muryar jaki tana burge shi, amma dai kaga ankaral aswat, in ka zo ƙarshen muryar da zaka ji wato ba ta da daɗin saurare, ta ce wato muryar jaki. Da haka a cikin wannan ayoyi da muka karanta da waɗannan saƙonni da shi Luqmanul Hakim ya tura ma ɗansa, za mu ga cewa akwai fa'idodi masu tarin yawa. Kuma daga ciki akwai kira zuwa ga kyautata alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'ya. Kun ga a nan ba duka, ba zagi, ba hargowa, babu zazzara ido, cikin hikima ya karantar da ɗansa wasu abubuwan da Allah ta'ala yake so dukkan uba ya karanta ma ɗansa waɗannan saƙonni, ko ya karanta ma ‘ya'yansa waɗannan saƙonni. In ma ba ka da baban da zai karanta maka wannan saƙonni, to kai ka je ka karanta da kanka. Don ya kamata a ce babanka ya zaunar da kai, ya maka karatun ta nutsu, ya karanto maka wannan ƙissa da Allah ta'ala ma sura sukutun guda, suratul Luqman, aka saukar akan waɗannan wato abubuwa. Fa'idodin da ke ƙarƙashin wato wannan aya suna da yawa, waɗanda suke nuna mana mahimmancin wannan wasiya da Luqman ya yi ma ɗansa da kuma hikimar da ke ƙunshe a ciki. Wani ma har ya fitar da kusan fa'idodi sun kai kusan 100 ƙarƙashin wannan wato wasiya ta Luqman da ya ma ɗansa. Yana nuna cewa lalle a cikin wannan akwai hikima, akwai amfani da iyaye za su samu, da kuma abin da ‘ya'ya za su samu, da kuma abubuwan da yake na alheri na kyautata alaƙa tsakanin iyaye da ma ta kanta alaƙa da mutane. In ka zo ƙarshe-ƙarshen nan za ka ga ya nuna masa yadda zai alaƙa da mutane, yadda zai zauna da mutane, yadda zai amfana da mutane, yadda ba zai cutu da zamansa da mutane ba, yadda kuma ba zai zama mai girman kai, mai taƙama, mai jiji da kai, mai nuna isa ba. Sannan ya gaya masa yadda zai amfani mutane da za su amfane shi, da yadda ake zamantakewa, tun daga haƙƙin Allah ya faro, ya faɗo haƙƙin iyaye, ya zo haƙƙinka tsakaninka da kanka na yin abu mai kyau da mummuna. In ka yi mummuna, ka san ka nemi gafarar Allah, ka nemi yafiya.
Kai istighfari, ka nemi Allah in ka yi kyakkyawa ka sa rai, in ka yi mummuna ka ji tsoro. Sannan kuma ka san kaddara tana nan tafiye da kai, Allah zai iya ɗoro maka ko ta irin jarabawa, ko ƙarama ko babba. Da haka mumini al'amarinsa yana da ban mamaki. Idan alheri ya same shi, ya san daga Allah ne, ya godiya, sai godiya ta zai masa alheri. Idan jaraba ta same shi, sai ya haƙuri, ya san wannan haƙurin ma daga wajen Allah ta'ala yake. Da haka a kowane hali yake, shi a cikin halin godiya yake, a cikin halin haƙuri yake, a cikin halin mai da al'amari yake zuwa ga Allah. To kaga wannan shine yana daga cikin hikimar da take ƙunshi a cikin wannan wato wasiya ta gyaran wannan mu'amala. Sannan ya dawo da shi ɓangaren sallah, duk da shi ma ɗori ne akan haƙƙin Allah. Ya ce to ka kula da sallah, ta ce wasiya ta huɗu da ya masa. Sannan ya bashi umarni da cewa to kai umarni da ke ka kai hani da mummuna. Wannan ko mu'amala ce ta ko a gidanka ne, sai kana sa ido akan 'ya'yanka, akan matanka. In a kamfaninka ne sai ka sa ido, in a ofis ɗinka ne sai ka sa ido, a gonarka. Duk inda ka zauna kana shugabanci ko ana shugabantarka, in za ka yi mu'amala da mutane sai ka sa ido, sai ka tsaya ka lura sosai, sai ka tattare, sai ka tsatsare, sai ka kiyaye. In ba haka ba sai a samu matsala. Saboda haka tun daga cikin gida mutum zai fara sa ido, daga nan zuwa waje, da abin da ya san cewa kai ya bari a cuce shi, kuma kai shi kai ya bari ya cuci wani. Kaga ya nuna masa wannan. Sannan ya koya masa haƙuri. Haƙurin nan dama babban jigo ne, an ce shine sayyidul akhlaq. Duk wasu halaye masu kyau ba wanda ya kai haƙuri. Da haka duk wanda zai maka wasiya da koya maka hali mai kyau, yakan fara maka ne da kai haƙuri. Haƙuri komai ake so a cimma, mai kasuwanci sai ya sa haƙuri zai kai ga riba, tun daga renon ƙaramin jari har ya zama babba. In ilimi ne sai ka sa haƙuri tun daga neman kaɗan haka tara ilimi mai yawa. In shugabanci kake nema, siyasa, sai ka yi ta haƙuri haka shiga haka kai ga nasara. Haka nan idan aikin gwamnati kake, sai ka biyo ta ƙasa haka zama babban ma'aikaci. Ko me mutum zai a duniya, in aure kai sai ka yi haƙuri, ba ka bai ka kori matar. In aka haifa maka sai ka yi haƙuri. Maƙota kake da su, iyaye kake da su, ‘yan uwa kake da su, abokai kake da su. In ka zama mai saurin faɗa ne sai ka ɓata da kowa. Saboda haka haƙuri maganin zaman duniya. Mutum ya sa haƙuri zai ga abubuwa da yawa. Ana haka nan abubuwan da Allah ya ce ka yi, su ma abubuwa ne wataran ka ji daɗin yi, wataran kawai daurewa kake ka yi. So in baka sa haƙuri ba, sallolin nan biyar da azumi da zakka, fitar da zakka, sai ka sa haƙuri ma ka bai ka ga cewa zakka kamar ta yi yawa. Sai mutum ya gutsuro ya ce kai ashe da yawa. Tun Allah ba shi miliyan 100 an ce ya fidda miliyan 2.5, sai ga miliyan 2.5 ta ɗauke masa hankali cewa to ni yanzu in na ba da 2.5, bayan akwai 97,500 a hannunsa, amma kuma yana jin wannan biyun da rabi ta yi masa nauyi. Bayan duk miliyan 40 miliyan 1 ake bawa, amma wani sai ya ji cewa ba zai iya haƙuri ba. In zai ga ya je hajjin nan ma ya haji da umara sau ɗaya sai ya kasa zuwa. Wani ya sadaka ya kasa, wani duk gashi nan. Wani Allah ya jarabce shi da bugun son kuɗi, har ma ya kasa ci shi kansa, ya wa kansa ruwa, sai ya mutu a zo a ci. Wani kuma kaga an jarabce shi da shi kuma da an kira sallah ba, shi kuma muguwar kasalarsa sai an kira sallah, sallah ce ba son zuwa. Wani kuma gashi nan dai kowa da irin tasa jarrabawa da Allah ya masa. Duk ƙarshe dai abin da ake so a daure a yi haƙurin nan. Sai suke cewa haƙuri wajen bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, da kuma haƙuri wajen jure ƙaddara mai tsanani wacce Allah yake jarabtar mu da ita, wani wanda muke so da wanda ba ma so. To wannan shi ma yana ciki. Sai yau ba za mu samu damar ɗaga waya ba saboda mun ɗan samu matsala a wajen waya ɗin. Amma insha Allahu mako mai zuwa za mu buɗe layi da wuri domin a ji bayanai da muka yi game da Luqmanul Hakim, wanda a ciki mun yi bayani cewa akwai wanda suka ce annabi na, wanda suka ce ba annabi ba ne, amma muka ce mun fi rinjayar da cewa ba annabi ba ne, domin shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kai cewa Luqmanul Hakim ba annabi ba ne, amma mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma yana da hikima da Allah ya bashi. Kuma mun ji cewa hikimar nan ta ƙunshi ilimi da basira da hikima da amfani da shari'a da amfani da hankali da kuma iya zamantakewa da mutane. Wasu sun ce ma alƙali ne a yankin da yake. Kuma ba a faɗi zamanin da aka yi shi ba, wani zamani aka yi shi. Mun dai san an yi shi ne kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Tunda Alƙur'ani ya sauka a kansa, kaga ba zai zama bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kafin zuwan musulunci aka yi shi. Sannan a wane yanki aka yi shi? Wannan shi ma ba a gaya mana yankin da aka yi shi ba. Wasu na cewa baƙi ne ɗan Afirka. To ba a dai faɗa ba, kai ka faɗa, ko wani kaji ya faɗa ka faɗa. Irin waɗannan abubuwan da Ƙur'ani bai zurfafa su ba, bai kamata a zurfafa su ba. Wasu mahallin littafi aka rubuta akan hikimomin Luqman. To ko ina aka samo su, Allah alam. Wa ya san ƙauyen su, ko ya san garin su, je rubuto hikimomin? Duk wata hikima da aka ji ta yi daɗi wadda uba ya ma ɗansa, sai a ce ita ma ta Luqman ce. To kaga dole sai an faɗa wani littafi ne ya inganta, tunda dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba Qur'ani ya faɗa ba, ba kuma wani ne ya je ƙauyen da ko garin ko birnin da shi Luqman yake ya je ɗauko wannan littafin aka tarjama shi ba. To ka kuma ba abu ne da za a ce an ruwaito shi da sanadi mafi yawa ingantacce ba. Saboda haka sai kaga mafi yawa dai da an ji wata hikima mai daɗi sai a ce ta Luqman ce. To wannan duka kyakkyawan zato ne da fatan alheri. Muna fata Allah ya sa wannan hikima da waɗannan saƙonni guda 10 da muka karanto, wanda Luqmanul Hakim ya ma ɗansa wasiya da su, tun daga kan tauhidi shine farko, da nisanta shirka. Na biyu ya masa wasiya akan bin iyaye, sannan imani da kaddara da imani da aikin da kake da wanda Allah yake a kanka, da ne masa maganan kula da sallah da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yin haƙuri da rashin takama a wajen tafiya da kuma rashin wulaƙanta jama'a da tafiya a cikin hargowa da ɗaga murya. Duka waɗannan guda huɗun na ƙarshe wajen mu'amala ne da zamantakewa da jama'a. Kaka zama mai girman kai kana wulaƙanta mutane, kaka dinga yin tafiya da takama da fankama, kaka dinga ɗaga muryarka kana hargowa har mutane su tsane ka. To a wajen tafiya da wajen mu'amala da wajen wannan ya ce ka kiyaye, domin duka ɗabi'o'i ne da Allah baya so. To Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.